Tsohon hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Leo ya ce galibin matsalolin da ake fama da su a arewacin Najeriya na da nasaba da wasu 'yan siyasa da ke ɗaukar nauyin masu kai farmake-farmaken, kamar dai yadda jaridan BBC ta wallafa a shafinta na yanar gizo, ba ni na faɗa ba. Janar Leo ya ƙara da cewa 'yan siyasan na ɗaukar nauyin 'yan bindigan ne domin cimma wata manufa tasu ta siyasa, daga bisani kuma idan 'yan bindigan sun kai har-haren sai su fito su nuna wa duniya cewa kamar sun damu da abin da ya faru. A taƙaice dai sun siyasantar da al'amarin. Kalaman tsohon babban hafsan tsaron Najeriya na zuwa ne a irin wannan lokacin da matsalar tsaro ta dabaibaye kusan ko'ina a jihohin arewacin Najeriya. Inda a tattaunawan tashi da tashar talabijin Channels ya yi zargin cewa da yawa akwai masu shigan burtu a gwamnati. Ma'ana dai masu shigan burtun na yi tamkar suna ba da gudunmawa wajen yaƙi da matsalar tsaro, amma kuma su ne ruwa su ne tsaki wajen tashe-tashen hankula da shiƙa da satan jama'a da 'yan bindigan ke yi a faɗin ƙasar. A watan Nuwamban da ya gabata, babban mashawarcin shugaban Najeriya Daniel B. Wala ya ce nan gaba kaɗan gwamnatin ƙasar za ta fallasa sunayen masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Shin kuna ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi tonon silili akan waɗanda take zargin cewa su ne suke ɗaukar nauyin 'yan bindiga, ko kuma bai kamata ta yi ba? Mu haɗu a comment section.